Assalamu alaikum masu kallon mu. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shafin mun labaranmu na yau da kullum. A yau za mu tattauna kan wata sabuwar barazanar yajin aiki daga ƙungiyar ASUU, inda ɗaliban Najeriya ke kira ga gwamnatin tarayya da ta magance matsalolin da suka shafi malaman jami'a. Wannan batu ya sake ɗaukar hankali tsakanin masu ruwa da tsaki a ɓangaren ilimi. Ƙungiyar ɗaliban Najeriya, NANS, ta bayyana damuwarta game barazanar sake fara yajin aiki daga ƙungiyar ASUU, wato Academic Staff Union of Universities. NANS ta buƙaci gwamnatin tarayya ta gaggauta warware dukkan matsalolin da ke tsakanin gwamnatin da ASUU domin kaucewa sake durƙushewar tsarin ilimi a Najeriya. Cikin wata sanarwa da shugaban ƙungiyar NANS ya fitar, ya nuna damuwa kan yadda gwamnati bata magance wasu daga cikin buƙatun ASUU ba. Ƙungiyar ASUU ta daɗe tana fafutuka kan inganta yanayin aikin malaman jami'a, biyan albashi da sauran buƙatun da suka gabata, wanda gwamnatin tarayya ta gaza cikawa. Shugaban NANS ya ce idan aka ci gaba da barin wannan lamari ba tare da samun matsaya ba, yajin aikin na iya haifar da ƙarin matsaloli a fannin ilimi. Wannan sabuwar barazanar yajin aikin ya zo ne a lokacin da ɗalibai ke ƙoƙarin komawa makaranta bayan dogon yajin aikin da aka sha a shekarun baya, wanda ya shafi miliyoyin ɗalibai a jami'o'in ƙasar. Ƙungiyar ASUU dai ta ce ta da tuntuɓar mambobinta kan matakin da za su ɗauka idan kuma gwamnati bata ɗauki matakin gaggawa ba. A gefe guda kuma, ɗalibai sun buƙaci gwamnati da ta ɗauki batun da muhimmanci domin ci gaba da samun yanayin karatu mai kyau da kuma inganta fannin ilimi ga baki ɗaya. An kuma kira ga shugaba Bola Ahmed Tinubu da shiga tsakani domin ganin an magance matsalolin kafin su ƙara taɓarɓarewa. Wannan lamari na iya shafar miliyoyin ɗaliban Najeriya, kuma yana da muhimmanci a ɗauki matakan da ya dace domin kaucewa sake samun kuma baya a fannin ilimi. Muna fata gwamnati da ASUU za su cimma matsaya nan ba da daɗewa ba. Za mu ci gaba da kawo muku sabbin bayanai dangane da wannan batu. Kada ku manta ku danna subscribe domin samun sabbin labarai. Duk wata tambaya ko tsokaci, sai ku rubuta mana su a sashen sharhi. Mun gode da kasancewa tare da mu.